A daidai lokacin da ka shirya abinci na liyafa, ko kuma in ce abinci na musamman domin yin buɗe baki, shin ka taɓa tunanin akwai marayu sama da 100 waɗanda sun kai azumi amma ba su da abin da za su yi buɗe baki da shi? Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Zainab Abdullahi. Amsar tambayan da na yi ita ce a'a. Shin wane ne maraya? Maraya shine mutumin da ya rasa mahaifi ko kuma mahaifiya, ko kuma ya rasa mahaifi da kuma mahaifiya, sannan ba shi da wanda zai tallafi rayuwarsa domin ganin ya ci gaba a wannan rayuwar. Idan muka yi duba da wannan wata na Ramadan mai albarka da muke ciki, za mu ga cewa akwai marayu da dama sama da 1000 waɗanda suke azumi amma ba su da abinci wanda za su yi buɗe baki da shi. A gefe guda kuma akwai masu kuɗinmu waɗanda in sun kai azumi sukan yi buɗe baki ne da abinci na musamman. Wasu sukan yi buɗe baki da ti da biredi, wasu ma sukan ci arish, doya da ƙwai, naman kaza, farfesu da sauransu. To me zai hana mutum a daidai lokacin da yake wannan buɗe bakin ya yi tunani, ya tunano 'ya'ya marayu waɗanda suka rasa iyayensu kuma ba su da masu tallafa musu a daidai wannan lokacin? Idan muka yi duba za mu ga cewa idan za ka ba da kyauta ba lallai sai ka ba da kwatankwacin abin da za ka ci ba. Za ka iya ba da wanda ma bai kai naka ba. Za ka iya ba ma marayu taimako na koda kunu ne da za su sha da ƙosai, ko kuma abinci wanda za su dafa domin su buɗe baki da shi. Ya zo a hadisi cewa ka sa farin ciki a zuciyar maraya ya fi ka kwana kana sallah. A wani hadisin kuma an ruwaito cewa duk wanda ya ciyar da mumini loman abinci to yana da ladar muminai mutum 30, ko kuma mu ce kamar ya ciyar da mutum 30 ne. Mu kyautata niyya wurin aikata alkhairi, sannan mu yi da ikhlasi domin samun yardar Ubangiji.